Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 52. Mike watsi ya haɗe da bugun iska ya ce, "Wayyo Allah, ashe kuwa akwai damuwa, Barista Aryan. Matuƙar bincikenmu da kuma hasashenmu ba su zama daidai ba, ya salam. Amma ka san a zahirin gaskiya ko kai ne a lokacin wannan tunanin ba zai zo maka ba. Saboda ƙarfin hujjojin da muka samu a hannunmu na zahiri da kuma baɗini. Haka kake tunani, Barista Safwan, but ka yi haƙuri. Matuƙar lauya ya amsa sunansa na cikakken lauya, to dole ya zama mai zurfafa tunani. Ko ma dai me, ina da tabbacin yaron nan shi ya aikata zargin da ake tuhumarsa da shi. Dan haka zan sake lallaba Ummi akan zuwa insha Allah. Kawai ka ce an da domin a wannan karan ina da tabbacin mu ne za mu yi nasara." Shikenan, Allah ya bada sa'a ne faɗa yana jiransa duk babu daɗi. Sun jima suna tattauna akan matsalar Barista Safwan. Na ƙara ba shi labarin duk abubuwan da suka faru da yadda shari'ar ta kasance kafin su yi sallama. A jiya zuciya Ariya ne bayan ya rufe laptop ɗin haɗe da cewa, "Ka yi haƙuri, Barista Safwan, ba zan bari ka san da komai ba sai mun haɗu a kotu. Akwai tarin kuskure da kuka yi wanda ya zama dole ku fahimce shi wannan karan, ta yadda dole gyaran sa a gare ku sai nan gaba idan kun amshi wannan sakamakon." Jiki ba kwari ya tattara ina ta ina sai ya bar cikin garden ɗin. Wani ɓangaren na zuciyarsa na faɗa masa idan ya yi wa Barista Safwan haka bai kyauta ba, yayin da wani gefe ke ƙarfafa masa ta. Nan take ya zaɓi faruwar da abin da zai faru a tsakaninsu. Matuƙa hakan zai wanke ɗan wansa daga zargi da bata sunansa da aka a idanuwan duniya. Wahida kuwa cike da farin ciki ne da jin daɗi ta bar garden ɗin tana murmushi. Dan ba ƙarya ita kanta ta san tana cikin farin cikin da ta jima bata ji shi ba. Tafiya take cikin nutsuwa tana tunanin kalaman yaya Safwan ɗinta. Tana yi tana jujjuyar littattafan da ke hannunta. Tana ƙara faɗaɗa murmushinta har ta ƙara sun matattakalar da za a shiga cikin gida. Rais na tsaye a bakin ƙofa, shi kuma yana kallon ta. Saurin ɗaure fuska ta lokacin da ta hango shi, ta ci gaba da taka matattakala har ta isa bakin ƙofar. "Ba na hanya, malam," ta faɗa tana ƙara tsuke fuska. Murmushi ya saka mata nan ko shi ya kan da ta sake burge shi ta yi sosai fiye da lokacin da tana murmushin. A cewarsa ai wani zai iya gani ya ta burge shi, amma da ta ɗaure fuska shi kaɗai ke iya hango irin farin cikin da take ciki. Ganin kamar ma bai me suke faɗa bai sa ta ƙoƙarin raba ta gefen shi da yake tsaye za ta wuce. Saurin komawa ya gefe yana kallon cikin idanuwanta. Ya ce, "Yau me yasa Wahida cikin farin ciki haka?" Balla musharara ce ba tare da ta ce da shi kuma ba, ta sake raba ta ɗaya gefen za ta wuce. Da sauri ya sake tarewa na faɗi, "Idan ba za ki faɗa ba to sai ni ta tsayuwa nan. Dan abu domin sai na ji dalilin wannan farin cikin naki." Sake ɗan ɓata fuska ce tana faɗin, "Wow, da gaske? Sosai ma, kin gani ma sai na taya ki." Gyara tsayuwa ta haɗu da juya da kanta gefe tana buga littafin da ke hannunta. Ta ce, "Ya Rais, wannan farin cikin na ni kaɗai ne. Kada ka matsa sai ka sani." Yanda ya ga ta saki fuska ya sa shi kwaɓe fuska ɗaya na ɗaya hannaye a saman ƙirjin, sannan ya ce, "Ni dai ki faɗa, na san kowane kalar farin ciki naki ne, to ni ma na ne." Fada da murmushi ta yi cikin sakin fuska ta ayyana abin da za ta faɗa masa kafin ta ce, "Shikenan, tun da ka matsa, ina farin ciki ne saboda yau na haɗu da masoyi na, farin ciki na, wanda ke so na tun lokacin da ban san ko me ya so ba, wanda zuciyata ke muradi a halin yanzu fiye da komai a duniya, wanda ya isa haka, ya isa haka wai da bana son jin komai." Ya saurin dakatar da ita cikin ƙunar ya ɗaya ɗaga mata hannu. Murmushin mugunta ta haɗe da matsowa kusa da shi ta ce, "Ya haka? Ina ce ka ce duk farin ciki na naka ne, to wannan shine farin ciki na. Ya ba za ka taya ni ba?" Ɗago idanuwansa da suka yi jajire saboda wani irin zugi da yake ji ƙasan zuciyarsa. Ya ce, "Please Wahida, na san da abin da ya sa ke min waɗannan abubuwan, na roƙe ki don girman Allah, ko me za ki yi min, ki min, amma ban da irin wannan. Ki taimake ni ki bani dama kuma ki saurari na wanke kaina a wajen ki, Wahida. Har yau ina jin wani nauyi a zuciyata tun lokacin da abin ya faru. Kuma wallahi sai da ke da kuma taimakon ki kawai zan iya saukar da shi." Ya ƙare magana a ɗaya dafe sai cin zuciyarsa, hawaye na zubo mishi.
Wannan fa ba Wahida da ka sani da bace mai tausayi, balle hawayenka su sa na ji tausayinka har na saurare ka. Idan ba za ka bani hanya na wuce ba, sai na koma ta inda na fito. Dan na tabbata zan tsinci aman sautin kalaman masoyina a wajen. Tana zuwa magana ta juya ta bar wajen. Shi kuwa ya tako zuwa matattakala ta farko ya zauna a ɗaya dace ka yana ji ina ma ba a fito da shi daga gidan kasan ba. Domin ya fi jin daɗin rayuwarsa a can akan kwanakin nan da ya yi. Duk da yana ganin masoyiyarsa, soyayyarsa ta fi masa sauƙi a lokacin fiye da yanzu. Gabaki ɗaya yanzu ne ma take ta zautar da shi, ba shi da wani sukuni ko farin ciki. Sai na azabtuwar santa da kuma ƙaunarta. A haka Arina zo tadda shi dafa da goshi hannu bibbiyu. Gefensa ya zauna ya ɗora hannunsa a kan kafaɗa ya ce, "Me ne ɗan'uwa?" Ba komai, ya faɗa haɗe da dafe kansa yana kallon sa. Ɗan zaro idanu Arina ne kafin ya ce, "Kuka, ya Rais, kuka fa kake yi?" Sai lokacin ya tuna hawayen da ke kwance a fuskarsa, da sauri ya goge haɗe da cewa, "Na faɗa maka ba komai fa, kar ka zo ka ishe ni da tambayoyin nan naku na lauyoyi." To fa, Allah ya baka haƙuri. Idan wuta ta ji gashi ai ita da kanta za ta yi yaɗo. Yau dama ai haka ne, kuma ba zai hana zuwa fidda ta ba idan ba a so ta ƙone ko? I, amma idan ta fidda ta ya zama wahala, ai barin ta ake yi ta ƙone. Tashi malam, je ka dan Allah ka bari, idan ka ji ta yi yaɗo ɗin ka bar ta ta ƙone in ka isa. Ya faɗa yana tura shi. Dariya ne na dinga yare na faɗin, "Ina ni na isa, ai dole na zo na kawo ɗauki ko don kada mu yi asararta." Ya bar wajen yana ci gaba da dariyarsa. Dan shi kansa yanzu al'amarin yayan nasa ya so masa kashi. Alamar tambaya. Misalin ƙarfe 9 na dare suna zazzaune a falo sai ga Musaddiq ya shigo cike da farin ciki. Yana kwala wa Momi kira. Daidai lokacin ta fito daga ɓangaren Daddy, hannunta riƙe da leda ice cream da Daddy ya siyo wa Abi. "Kai lafiya Musaddiq, irin wannan kira haka? Ai sai ka sa ni faɗuwar gaba." Ta ƙare magana tana miƙo wa Abi da ya nufo wajen ta ledar. Ai kuwa kafin ya karɓa Wahida ta amshe ta nufi mata takalar hawa can sama da gudu tana dariya. Bayan ta yana faɗin, "Anti Wahida, dan Allah ki bani abina." "Ba zan baka ba yaro, dan ba za ka sha shi kai kaɗai ba. Ranar da aka siyo min nawa ina tare muka sha da kai ko? Shine zaka wani taso ka karɓi abin ka salon ka yi mini rigima ka ce ba zan sha ba." "Allah ba zan ce ba, ke ma zan san miki. Na ki wayan, bari na sha na rage ma," ta faɗa tana ci gaba da taka a can sama. Shi kuma yana biye da ita yana mata magiya. Girgiza kai Momi ta haɗu da kallon Musaddiq. Ta ce, "Ya haƙuri yaro na, Allah yaranta suna bani ciwon kai. Farin cikin me kake haka kake ta kwala min kira?" Rungume ta yaɗa da cewa, "Momi, yau an ga abokina, ki taya mu murna. Alamomin nasara sai da bayyana suke a gare mu." Wa kenan? Ta faɗa cikin zaƙuwa, ita ma fuskar ta ɗauke da murmushi. "Inspector Ahmad mana Momi, addu'a ki ta karɓi yau." Tun kafin ya ƙarasa ta ce, "Alhamdulillahi. Allah sarki Ahmad bawan Allah. Bai ji ba bai gani ba an raba shi da kowa nashi saboda zalunci. Gaskiya na ji daɗin ganin shi. Allah ya sa yana cikin ƙoshin lafiya." "Amin Momi, amma dai yana asibiti yanzu a ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro. Ba a bari kowa ya gan shi sai iyayensa da likitocin da ke duba shi. Dan ina ganin bai da lafiya." Cikin falon ta nufi yana biye da ita ce, Ai kam da ƙyar zai yi lafiya tunda ka san ba ɗaukar arziki ya kai mishi ba. Balle asaran za a ba shi kulawa. Allah dai ya isar mana da isarsa." Ta ƙare magana haɗe da zauna saman ɗaya daga cikin kujerun tana kallon wani shiri da ake haskawa. Ita da ke can gefe zaune ta dawo don ta kwanta haɗe da ɗora kanta saman cinya. Aryana na ganin haka ita ma ta zo ta kwanta ta ɗora nata a sama. Kallon su Momi ta haɗe da yin murmushi kafin ta ɗora hannayenta a kawunan su. Tana shafa ta ce, "Oni Hafsatu, yaran nan kun girma amma ba ku san kun girma ba. Allah ya kawo muku mazaje na gari na aurar da ku na wuta. Sai mu yi zaman mu ni da autana." "Amin Momi," Aryan ya faɗa tare da dawa ta bayan kujerar da take zaune. Ya ɗora kansa wajen wuyanta. Haka ma Musaddiq shi ma ya zo ta ɗaya gefen wuyanta kusa da Aryan. Ya sa kansa yana cewa, "Momi, kin manta da ɗaya autan. Ni ma ina nan tare da ke, ba za mu rabu ba." "Auren fa Musaddiq?" Momi ta faɗa tana shafa fuskar shi. "Shi ma ina tare da ke. Ko na yi babu inda zan je.
Murmushi Rais da ke santse yana kallon sai tare da ciro wayarsa aljihu ya ce, "Happy family." Ya kai ta haɗe da ƙoƙarin ɗaukar su hoto don ba ƙaramin kyau suka yi ba. Da gudu Abi da ke zaune can shi da Wahida suna shan askirim. Ya rugo ya zauna kasan kafafuwan Momi yana dariya tare da ɗaga in yatsunsa biyu. Dariya Rais ya saki don ba zato ba tsammani ya hango shi cikin hoton, sai kuma ya ga ya masifar kyau. Wani sake ɗaukar su lokacin yayi suna yi wa Abi dariya askirim ɗin da ya ɓata mashi baki. Jiyawa ya kalli Wahida da sai murmushi take tana kallon su cike da burgewa. Suna haɗa ido ta gintse fuska tare da juya za ta bar falon. Dota, ina za ki je? Zo ke ma a ɗauke mu daga ni sai ke, tunda sun miki yan ubanci. Babu yadda ta iya, dole ta da cikin falon kanta na ƙasa. Ta haɗe kafafuwanta saboda tana jin irin kallon da Rais ke mata. Tana ƙarasowa su yi suka tashi zaune. Momi ta riƙo hannunta ta zama da ita kusa da ita. Murmushi ya tare da sake sai ta wayar sai ya ɗauki hoton. A zahiri za ka ɗauka ga baki ɗaya ɗauki hoton, amma da gangan sai ya dare sauran ya ɗauki daidai Momi da Wahida. Duk da bata ɗago fuskar ta kalli kyamarar da kyau ba, sai hoton ya masifar kyau. Ba kunya ya kalli Wahida sannan ya kitan ɗin hoton nasu ita da Momi. Dariyar shakiyanci Musaddige don kaf cikin su banda Momi shi da Isha kaɗai ne suka san da zancen yana son ta. Amma Daɗi da Sariya ne duka ba san da zancen ba. Dan kallon Wahida Musaddige sannan ya kalli ya Rais. Ya ce, "Ya Rais, kai ma ka zo ka zauna. A ɗauke ku tare da Momi." Ya ƙare magana tare da nufar inda yake ya amshi wayar. Kallon sa ya maida ga Wahida da ke ƙoƙarin tashi. Haɗe da cewa, "Wahida, ke ma ki zauna mana. Gabaki ɗaya za a ɗauka." Sai da ta ne fuska tukunna ta koma ta zauna tana ɓalla Rais da ya nufo wajen harara. Murmushi ya sakar mata da kashe mata ido sannan ya je gefen Momi. Ya zauna, ita kuma tana ɗaya gefen. Ai kuwa tsabar shakiyanci shi ma sai ya datse kowa ya ɗauki daidai su uku. Rais, Wahida sai kuma Momi a tsakiyarsu. Da Rais ya ga hoton bai san lokacin da ya rungume shi ba, haɗe da cewa je ɗakinsa ya duba da abin da ya masa ya ɗauka. Momi kuwa babu abin da take banda kallon buduri. Su Ariyana kuwa haka suka dinga bugai suna son ya nuna musu hotuna. Amma ya ƙi, ya ce su bari idan ya kai an fito masa da shi zai kawo musu su gani. Dole ba da ran siyasu ba suka haƙura, kowace ta nufi ɗakinta tana ƙunƙuni. Wahida kan ko a jikinta. Don ko da ya bayar da wayar gani to ita ba ta ma buƙata. Rais kuwa kusan kwana yana kallon hotunan, musamman inda Wahida take da Momi. Duk da hotunan ɗaukan dare ne, sun yi matuƙar kyau sosai. Hakan ya sa ya ce zai kai su ga baki ɗaya a wanko masa tare da wasu hotunan na Wahida da ya ta ɗaukan ta bata sani ba. A ɓangaren jami'an 'yan sanda kuwa da suka tura can ƙauyen Jiga sun yi matuƙar ƙoƙari wajen kai wa mutanen Alhaji Mai Lafiyar su mami, inda suka yi ɗauki ba daɗi da su, suka buɗe musu wuta, suka kashe na kashewa, suka kama wasu kusan mutum 14. Cike da jin daɗin nasarar da suka yi suka saka cikin mota har da gawawwakin da suka kashe. Kuma hakan ta faru ne sanadiyar bayyana da Ahmad bayanan da Ahmad ya ba su bayan farfaɗowarsa da kuma na Asma'u. Bayan mutanen Alhaji Mai Lafiya da suka yi nasarar kamuwa, akwai kuma mutane biyar da suka samu a wajen cikin wani yanayi da alama su ma Mai Lafiya ne sa a kamo su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.